بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da ba da lokacinmu saboda mu amfano, saboda mu yi aiki kuma da abin da muka ji. Da fatan Allah subhanahu ta'ala ya lulluɓe mu da rahamansa, ya sanya mu daga cikin waɗanda mala'iku suke saukowa su lulluɓe su da rahaman Allah subhanahu ta'ala, su saukar musu da sakinan Allah subhanahu ta'ala, nutsuwa cikin zukata. Da fatan Allah subhanahu ta'ala ya ambace mu wurin halittun da suke kusa da shi a can sama. Babu shakka, ko da a cikin masallaci ne, ko da a majalisi, ko da yana kallo haka a ciki a TV da niyya, babu shakka zai amfanu da wannan hadisi inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Mashtama qaumun fi baitin min buyuti la yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa sallatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allah fi man 'indah wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allah fi man 'indah." Abinda muka kawo fasarar tun farko kenan cikin wannan hadisi. Duk da akwai khususiyan wanda suka haɗu a ɗakin Allah a masallaci, to amma muna kwaɗayi duk wani mai amfanuwa da darasi saboda Allah, da wa'azin da yake ji ta hanyar TV, ta hanyar ji rediyo kawai a gaban malami, a'a, saurara kawai yake yi, shi ma zai amfani da nasa ladan, wanda Allah subhanahu ta'ala shi ya san abin da ya tanadi mana. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙarfafa mana da ruhi daga gare shi don mu zamanto masu koyi da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu koyi da hanya ɗaya, hanyar da Annabi ya nuna mana, saboda shi yake ɗauko saƙo, shi yake samu saƙo daga ma'aikin Allah mala'ika Jibril zuwa ma'aikin Allah ɗan adam Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi kuma zuwa gare mu. Har ila yau muna tattaunawa a wannan zaman, zama ta 12 cikin littafinmu Kashfu Shubuhat, rubutun Shaikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahab, wanda yau za mu tashi inda yake cewa: إذا تحققت أن الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أصح أو أصح عقولا وأخف شركا من هؤلاء، فاعلم أن لهؤلاء شبهة يريدونها على ما ذكرنا، وهي من أعظم شبههم. Wannan darasin za mu yi masa taken kore wasu shubuhohin, wasu abubuwan da suke neman rikitar da bayin Allah da shi. Min anna man adda ba'd wajibati din la yakunu kafiran walau ata bima yunafi tauhid. Suna da shubhan da suke cewa wanda ya zo da ayyuka na addini, wasu wajibobi na addini, sallah, azumi, zakka, bai fita musulunci, bai zama kafiri ko da ya aikata abin da zai kore tauhidi in ko da ya yi shirka. Haka suke faɗa. Wanda ya amsa kiran Allah ya aikata ayyuka na wajibi irin sallah, azumi, zakka, to ko da ya yi aikin shirka bai kafurta kuma bai zama mushriki, bai fita musulunci. Shubhansu kenan. To a wannan darasin zamu nemi warwarewa. Malam yake cewa idan ka tabbatar, ka samu yaƙini da gaske cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi wa'ancan mushrikan farkon, kuma alhalin sun fi na wannan zamanin namu tunani da dogon lura da hankali, saboda su ba su ambaci kowa ba kuma bayan Allah face mutanen ƙwarai, mutanen kirki. Mu kuma a yanzu shaidanu ake zama da su waliyai kuma bayan Allah, waliyan shaidan. Ya ce to in ka gane halin na farkon ya fi na yanzu, hankalinsu kuma ya fi na yanzu, kuma shirkansu ya fi sauƙi sama da shirkan na wa'annan lokaci, to kasancewa suna na yau akwai shubhan da suke kawowa kamar haka. Min azami shubahihim, ya ce fa asghi sam'aka li jawabiha, saboda haka ka ba da hankalinka don a baka Amsan da za ka mayar da musu idan suka ce maka ai duk wanda yake aikata aiki, sallah, azumi, ko ya yi shirka bai fita musulunci, bai kafurta, saboda amsa kiran shi na farkon ya wadatar. Wahiya annahum yaqulun, malam cikin littafi kica ya ce ita shubhan shine suna cewa nazala innal ladzina nazala fihim alquran la yashhaduna an la ilaha innal ladhina نزل فيهم القرآن لا يشهدون أن لا إله إلا الله ويكذبون الرسول وينكرون البعث ويكذبون الرسول ويكذبون القرآن ويجعلونه سحرا ونحن نشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ونصدق القرآن ونؤمن بالبعث ونصلي ونصوم فكيف تجعلوننا مثل أولئك. Yace ai wayancan da aka sauka da Qur'ani a lokacin su, wayancan mushrikan ai ba sa faɗin la ilaha illallah, ba sa shaida ba abin bauta kuma bayan Allah subhanahu ta'ala, kuma ba sa sallah, ba sa azumi, ba su imani kuma da kiyama ba, ba su imani cewa Allah zai tada mamata ba. Mun kuma mun imani da Allah, mun gaskata annabin Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muna sallah, muna azumi, mun gaskata akwai tashi kuma Allah zai tada mamata, zai tada mamata kuma zai yi kiyama, kuma za a yi sakamako da hisabi. Mun iman da duk wannan, ta yaya za ku haɗa mu ɗaya da wayancan, ko kuma ku ce ma mun ma fi su a shirkan mu, shirkan da muke ya fi nasu muni, ta yaya? Yace to ga amsan da zaka bashi. Fal jawab annahu la khilafa bainal ulama, la khilafa bainal ulama kullihim أن الرجل إذا صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم في شيء وكذبه في شيء آخر أنه كافر لم يدخل في الإسلام. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ Yace babu khilafa, babu saɓani tsakanin malaman musulunci gaba ɗaya cewa wanda ya gaskata annabi ta wani ɓangare da wasu abubuwa, ya kore kuma wasu abubuwan daban, bai shiga musulunci ba, kafiri ne. Shi ya yarda da duk abin da aka zo da shi gaba ɗaya. Yace wannan ba saɓani. Farkon jawabin da za a yi masa kenan, babu saɓani tsakanin malaman musulunci wanda suke tabbatar da kafircin wanda ya yi imani da wani ɓangaren wahayi, ya gaskata annabi, imani da wani ɓangare amma ya kafirce wani ɓangare daban. وكذلك إذا آمن ببعض القرآن وجحد بعضه, kamar haka ba musulmi ba ne don ya imani da wani ɓangare na alkur'ani ya kushe wani daban. Kaman aqarra bitauhidi wa jahada wujub as-salah, kamar wanda ya yarda da tauhidi ne amma kuma ya kore sallah, bai yarda da wajibcin sallah ba, yace kafiri ne. Babu khilafa tsakanin malamai gaba ɗaya. Aw aqarra bit-tauhid was-salah wa jahada wujub az-zakah, ko ya yadda da tauhidi, Allah shi kaɗai za bauta, kuma ya yadda da sallah, wajibcin salloli guda biyar, amma bai yadda da zakka ba, kafiri ne. Babu saɓani tsakanin malamai. Aw aqarra bi hadha kullihi wa jahada as-sawm, ya yadda da duk abin da muka lissafa amma kuma ya kore azumi, shi ma hakan ne. Aw aqarra bi hadha kullihi wa jahada al-hajj, ko ya yadda da duka duk da azumi amma ya kore wajibcin haji, kafiri ne. ولما لم ينقد أناس في زمن النبي صلى الله عليه وسلم للحج، ولما لم ينقد أناس في زمن النبي صلى الله عليه وسلم للحج أنزل الله في حقهم. Yace akwai mutanen da a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su miƙa wuya, ba su ba da kai na amsa kiran haji ba, shi Allah ya saukar da aya kansu cewa walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Sako daga Allah, hukunci daga Allah, shari'a daga Allah ga mutane cewa su tafi haji ɗakin Allah, su yi haji, su yi aikin haji, su ziyarci ɗakin Allah mai alfarma, amma ga wanda yake da dama, yake da iko, yake da dukiyan da zai kai shi. Wanda kuma ya kafirce to ya san Allah mawadaci ne, Allah babu ruwan shi da sauran da talikai gaba ɗaya, Allah bai buƙatan wani abu wurin talikai. Fa inna Allah ghaniyun, Allah mawadaci ne anil alamin, mawadaci ne daga abinda duk talikai suka mallaka, ba abinda zamu ba wa Allah. Bautan da zamu yi Allah subhanahu wa ta'ala kanmu zamu wa, inda dukkan mu zamu haɗu mu kafurce ba zai rage komai cikin mulkin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah mawadaci ne.
Ayan ta sauko musu alhalin musulmai ne, ni ƙauyen da ba su yi ba. Allah ya ce wa man kafara, wanda ya kafurce don ya ƙi yadda da haji, alhali ya yadda da musulunci, ya yadda da sallah da azumi duka, amma aka ce musu wa man kafara, wanda ya kafurce. Wa man aqarra bi hadha kullihi wa jahada al-ba'th kafara bil ijma'. Yace kamar wanda da yayi imani da duk abin da ya zo musulunci, cikin musulunci, abubuwan da muka lissafa na sallah, azumi, zakka, tauhidi, amma kuma ya kafurce cewa Allah bai zai tada mamata ba, al-ba'th, Allah bai zai tada mamata ba, ba za a yi kiyama ba, in an mutu an mutu kenan, babu wani ba'as wani nushur da sauransu, fitowa kabari, tada mutane, maimaita halitta da tasowa gaba ɗaya, tsayuwa gaban Allah, bai yadda da wannan ba. Ya ce ya kafurce da ijma'in malamai gaba ɗaya tun lokacin sahabbai har ila yau. Wa halla damuhu wa maluhu kama qala ta'ala, jininsa ya zama halal, ma'ana ya yi ridda, shari'a na kansa cewa za a kashe shi, dukiyarsa gaba ɗaya ya halalta ganima ga musulmai in jihadi suka yi, ko ga baitul mal in an kashe shi na wannan hali in na riddan da ya yi. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa: innal ladzina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'dhin wa nakfuru bi ba'dhin wa yuriduna an yattakhizu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lil kafirina adhaban muhina. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin aya yake cewa wannan Muhammad ibn Abdul Wahhab shi yake kama da abubuwan da muke karanta gaba ɗaya, littafi ne Kashfu Shubuhat. Yace kamar yadda Allah ya ce lallai waɗanda suka kafurce wa Allah da manzonsa, suna so su bambanta tsakanin Allah da manzo, za su yadda da Alkur'an ba su yadda da sunna manzon Allah ba, su yadda da hadisan manzon Allah ba, ko kuma su ɗauki wani abu daga cikin Alkur'ani su bar wani, su ɗauki wani abu daga cikin maganganun manzon Allah su bar wani. Wa yaquluna nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd, suna cewa mun yi imani da wani ɓangare, wani sashin kuma wani ɓangaren ba mu imani da shi ba, mun kafirce. Wa yuriduna an yattakhizu bayna zalika sabila, suna so su samu sabon hanya daban, saboda hanyar gaskiya ɗaya, mu yi imani da duk abin da wa tasdiqu fi ma akhbar, mu gaskata annabi kan duk abin da ya zo mana da shi na Alkur'ani da sunnansa. To su suna so su riƙi wata hanyar daban. Wa yuriduna an yattakhizu bayna zalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. Allah ya ce wa'annan su ne kafiran gaskiya, da gaske su ne kafirai, kuma Allah ya tanadi ma wa'annan kafiran azaba mai tsanani wanda za su ga kaskanci da gaske, muhina, mai zafi. فإذا كان الله قد صرح في كتابه أن من آمن ببعض وكفر ببعض فهو الكافر حقا. Idan Allah a cikin Alkur'ani sai ya nuna mana wanda ya imani da wani abu daban na Kur'ani ya bar kuma wani ɓangare, kafiri ne na gaske. Wa annahu yastahiqqu ma zakar, kuma ya cancanci abin da aka ambaci na azaba ranar kiyama. Zalati shubha, ai babu wata shubha kuma shikenan. Saboda haka ba daidai ba ne ku ce wanda yake sallah yake azumi ko dan ya warware wani abu na tauhidi bai zai kafurta ba, domin su wancan kafirai ba sa cewa la ilaha illallah, ba sa sallah, ba sa, a'a, ba haka ba ne. Mu mun tabbatar da sallan su da azumin su da komai nasu, amma bai shigar da su musulunci ba. Kuma ga ayoyi karara, ba haske wanda ya fi haka, cewa wanda ya ɗauki wani abu ya bar wani abu daga cikin Alkur'ani ko shari'an Allah ya kafurta. Yace wa hadhihi hiya allati dhakaraha ba'd ahli al-ahsa'i fi kitabi allazi arsalahu ilaina. Yace wannan maganan shine abin da wani daga cikin malumma, wani daga cikin mutanen garin Ahsa a na mamlaka kenan can kusa da su inda suke Najd al-Ahsa, ya ce abin da wasu daga cikin mutanen garin suka rubuto musu kenan, suka turo musu a jawabin a risalan wasiƙan da suka aiko musu. Wa yuqalu aidan, ya ce kuma za a iya a ce in kunta tuqirra anna man saddaqa ar-rasul fi kulli shay'in wa jahada wujub as-salat annahu kafin halalu ad-dami wal mali bil ijma', وكذلك إذا أقر بكل شيء إلا البعث، وكذلك لو جحد وجوب الصوم رمضان وصدق بذلك كله لا تختلف المذاهب فيه، وقد نطق به القرآن كما قدمنا، فمعلوم أن التوحيد هو أعظم فريضة جاء بها النبي صلى الله عليه وسلم، وهو أعظم من الصلاة والزكاة والصوم والحج، فكيف إذا جحد الإنسان شيئا من هذه الأمور؟ Idan kai kanka ka yadda cewa wanda ya bar wani abu, ya ki, ya kore abubuwan da muka lissafa nan, ko da ya imani da wani ɓangare amma ya ki sallah, ya ki azumi, ya kafurta mana. Kai kanka ka tabbatar, ka ga ayoyi, ka yadda da haka, to me ya saura? To ta yaya za a ce wanda ya kore babban abu wanda shine tauhidi, tushen shari'an gaba ɗaya, bai zai kafurta ba? Magana ba gaskiya, ba lura cikin abin da ake faɗa. Mun yadda idan kai imani da sallah da azumi amma ka ƙi zakka, ka kafurta. Ka kore wajibcin zakka, ka kafurta. To me yasa za mu ki cewa wanda ya yadda da sallah da azumi amma ya kore kaɗaitakan Allah da tauhidin Allah bai zai kafurta ba? Ta ina? Alhalin tauhidi shine mafi girman, mafi yawancin abin da Allah ya umarni da shi cikin Alkur'ani. Haka kore wa Allah kishiya, shirka, mafi yawancin abin da Allah ya yi hani da shi cikin Alkur'ani da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine. Yace ba daidai ba ne. ولو عمل بكل ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم، وإذا جحد التوحيد الذي هو دين الرسل كلهم، هو دين الرسل كلهم، لا يكفر. Me yasa za a ce wanda kuma ya kore tauhidi wanda shine addinin dukkan manzanni bai kafurta ba? Magana ba haka yake ba. Yace subhanallah, ma a'jaba hadha al-jahl. Yace wannan abin mamaki irin wannan jahilcin in. Wa yuqalu aidan, ya ce kuma za a iya a ce musu haula ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qatalu Bani Hanifa. Wa'annan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai sun yaki Bani Hanifa. وقد أسلموا مع النبي صلى الله عليه وسلم وهم يشهدون أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ويؤذنون ويصلون. Yace a ba gashi musulmai sun yaƙi, sahabban manzon Allah sun yaƙi Banu Hanifa, wa'inda suka musulunta gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suka shaida ba abin bauta da gaskiya face Allah, kuma sun yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna yin kiran sallah, suna sallah, amma kuma sahabbai sun yaƙe su. Wannan ya tabbata cikin tarihi. Yace eh, mai yiwuwa su ce maka a ai su sun ce Musailamatu annabi ne. Yace ai su sun ce Musailama annabi ne, shi yasa aka yaƙe su. Wannan yana yi mana ishara ne ga kissan bayan mutuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar na ɗaukan khalifanci, shi aka samu wanda suka yi ridda. Duk da tarihi ya bayyana mana sun kasu uku, daga cikinsu akwai waɗanda suka yi ridda, suka bar musulunci, suka koma suka yarda da sababbin wasu annabawa, ma'ana wasu wanda suka yi da'awan cewa su annabawa ne sababbi bayan mutuwan Annabi, irin su Musailamatul Kazzab, irin su Ala Anawi da sauransu haka. Yake cewa to sahabbai ai sun yaƙi wa'annan kashin farko daga cikin wanda suka yi ridda, alhalin kuma suna azumi, suna komai. Daga cikin wanda sahabbai suka yaƙe su akwai waɗanda su sun yi ridda, sun bar musulunci, suka koma jahiliya, amma ba su yadda da wani annabi daban ba, ba su yadda ga wani sabon annabi ba, su yadda ba. Kashi na uku suna wanda sun saura cikin musulunci, sun yadda da musulunci, amma kuma sun ki ba da zakka, sun yi tawilin cewa zakka khasa bin nabi, Annabi ne kawai ya cancanci a fidda zakka, ba shi bayan mutuwa Annabi babu zakka. Duk ukun nan sahabbai hada su kusa, Abubakar Siddiq ya hada su gaba ɗaya, ya yake su a madadin duk sun yi ridda. To shine ya ce su wa'inda suka yadda da Musailama, Banu Hanifa, idan ma ya ce ai don sun ce Musailama annabi ne, malam ya ce to abin nufi kenan, ai dama abin da muke so kenan, a kawo abin da ya warware imanin sun yi. Ya ce idan sun ce annabi ne, ai abin da ake so kenan. Me yasa? Ya ce haza huwa al-matlub idza kana man rafa'a rajulan ila rutbati nabi sallallahu alaihi wasallam kafara wa halla malu wa damu wa lam tanfa'u shahadatan wala salat, fa kayfa biman rafa'a shamsan aw Yusuf aw sahabiyan aw nabiyan ila martabati jabbari samawati wal ard.
Ya ce ta yaya dama da muke so kenan, ya kenan wanda ya ɗaga mutum ya kai shi madadin annabi, ya zama da shi annabi, ya kafurta, jininsa ya zama halal, an yaƙe shi, an kashe shi, an yi wane ne, ya yi ridda. Ya ce to yaya wanda kuma zai zo ya ɗaukaka matsayin wani shamsan ko wani waliyinsa ya kai shi matsayin Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala, mahalicin sammai da kasai gaba ɗaya? Ai ya mafi tsanani wanda ya ɗauki mutum ya kai shi madadin Allah. An kai madadin annabi, jinin sai zama halal, aka yaƙe shi saboda annabcin da aka kai shi wannan marhala. To ya kenan idan aka kai kuma aka kai wannan mutum martaban Allah? Malam yake cewa subhanallahi ma a'zamu sha'an, tsarki ya tabbata ga Allah. Ku duba wannan sha'ani mai tsanani. Kazalika yatba'u Allahu ala qulubi alladhina la ya'lamun. Duk cikin wannan littafin ne malam ya kawo aya, ya ce kamar haka Allah yake toshe musu gani. Yatba'u Allah, Allah yake saka kariya ba shamaki tsakanin su da shiriya. Allah yake shafe musu kula da lura, yake rufe musu hasken shiriya cikin zukatansu. Me yasa? Saboda mutane da suka jahilci, suka zaɓi kafirci, suka zaɓi shirka, suka zaɓi ɓata, suka zaɓa kansu jahilci. Wa yuqalu aidan, yake za a iya kuma ba su amsa da cewa alladhina harraqahum Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu bin nar kulluhum yad'una al-islam, kulluhum yad'una al-islam. Yace wa'inda Ali ibn Abi Talib a khalifancinsa, khalifa na huɗu kenan, wa'inda Ali ibn Abi Talib ya kona su da wuta, iyayen Rafida kenan, iyayen 'yan Shi'a, wanda Ali ibn Abi Talib ya kona su da wuta. Me yasa ba za a ce me yasa ya kona su? Me yasa ba za a ce ai sun yadda da Allah, sun shaida babu abin bauta face Allah, kuma sun yadda da annabi ba? Yace ai su ma yashhadun yad'una al-islam, ai suna nuna su ma musulmai ne. Na'am, wannan kisa ya faru a lokacin da aka samu wancan Bayahude wanda ya shigo da tunani na Shi'a, na nuna cewa Aliyu wasiyin annabi ne, kamar annabi ya yi wasiya cewa bayan shi Aliyu ne, cewa khalifa ukun farko zalunci suka yi, ba su cancanci ba, kuma suka kafurta su a wannan, saboda wilaya a gurin su rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Kun ga inda ake bambanta ko rukuni ne su waliyanci, imama, zama shugaba a gurin su rukuni ne na addini kamar sallan da azumi. Saboda haka an kafurta a lokacin da aka ki saka Aliyu ba annabi, domin annabi ya yi wasiya a ƙarya da hadisan da ba su inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan bayani za a buƙace shi a lokacin da ake bayani game da matsayin sahabbai da sauransu, tunda wannan majalin ba a kansu ba ne, shi dai mu nuni kawai da matsalan in, don akwai abin faɗa da yawa. Muna da hujjoji a hankalce na ɗan zamani wanda zai gane ƙaryan shi, amma da ƙaryan su tawaliyanci. Shugabansu wanda yau ta hanyar shi aka samu hanyar yada shi'an in, al-Khumaini, juyin mulki yayi ta hanyar kuma ƙarfafawan Yahuda da sauransu daga Faransa. Mu duba, mu bincika tarihi, ya taso daga Faransa shekara 1979 da goyon bayan Yahudawa da sauransu aka zo aka juyin mulki domin sharrin da aka tsara ana so a hallaka musulman duniya gaba ɗaya, a ɗauke musu imaninsu, a kawo musu aƙidan ƙarya. Akwai abin faɗa. Abubakar Siddiq ta wani hanya aka tabbatar da shi? In ma ka yi imani da demokratiyanka ta ƙarya, to Abubakar sahabban zamani gaba ɗaya suka yadda shi ne khalifa, kuma ya tafi yayi ya wuce. Umar ibn al-Khattab, Usman Ibn Affan, ka duba tarihi. Idan duk wannan bai maka ba, ka san akan ƙarya kake. Don me sa? Saboda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga farko ma wanda suke da'awan shi shine wasiyin annabi Ali ibn Abi Talib, kona su yayi, saboda daga baya suka ce shine ma Allah. Shahararren magana a lokacin da Ali ibn Abi Talib aka rawaito daga cikin shirin sa da yake cewa: lamma ra'aytu al-amra amran munkara ajjajtu nari wa da'awtu qumbara. A lokacin da na ga al'amari yayi muni, abin inkari ne da gaske, saboda sun ce ni Allah ne, ya ce to a haɗa wuta. Ya nufi bawansa Kumbara ya haɗa wuta, aka jefa su a wuta. Suka ce, a to ai dama an ba Ubangiji ba mai azaba da wuta, yanzu ma muka yadda ai kai Allah ne. Matsala shahararriya wanda an samu saɓani tsakanin shi da Ibn Abbas, har ya masa inkarin me yasa ka kona su da wuta, na samu hadis daga Annabi cewa ba mai azaba da wuta kaza ina buwaka. Almuhim, malam yake tabbatar mana to ya Ali ibn Abi Talib ya kona mutane masu cewa la ilaha illallah, kuma suna nufin su musulmai ne, suna da'awan su musulmai ne, amma Ali ibn Abi Talib ya kona su. Wannan na nuna mana cewa a cikin da da'awan ka na musulunci zaka iya ka zama kafiri mushriki, har jinin ka ya zama halal, har ka zama kayi ridda, a ɗauran ka a kashe ka. Ashe kenan maganan babu hujjan cewa wanda yake sallah yake azumi ai bai kafurta, ba daidai ba ne. Za mu tsaye da karatun mu a nan saboda lokaci yadda yake hararan mu, da fatan Allah subhanahu wataala ya haɗa mu a zaman mu na gaba. Da haka nake cewa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.